Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Daga Cikin Gida. Shirin da kan tattauna dangane da al'amuran da ke faruwa a ƙasa domin ainihin faɗakar da al'umma da kuma wayar da kan al'umma. Shirin yakan gayyato masu koyon aikin jarida domin a tattauna da su, shi yasa aka ce ma shirin Daga ainihin Cikin Gida. To a yau ma dai muna tare da Muhammad Awwal Danja, wanda yau za mu tattauna da shi dangane da babban matsalar da ke ainihin ɓata ma kowa rai a wannan ƙasa tamu, ɗauka daga ainihin shugabanni masu ainihin mukamai na siyasa da ma'aikatan gwamnati da kuma ainihin sauransu, wato shine matsalar tsaro. Wannan tsaron ya shafi kowa, mu da muke magana, ku da kuke kallo, ba wanda zai iya cewa shi ya tsira daga wannan lamari. Malam Danja, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ka ji maudu'in da za mu tattauna a yau, maganan matsalar tsaro wanda yake ya addabi al'umma da dama. Wanda ɗazu-ɗazun nan ma muka samu labarin kashe wani ɗan senata, wato pilot ne, Captain Abdulkarim Na Allah, ɗa ne ga Senata Bala Ibn Na Allah. A baya-bayan nan ma an shiga NDA, shi ma an yi abin da aka yi, ga Katsina, Kaduna, Zamfara, duka gashi nan. Menene ka hango dangane da wannan yawaitan ainihin matsalan tsaron nan?
Masu kallon mu da masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon namu dai, tunda TV ne ba rediyo ba.
To, Alhamdulillah ala kulli halin, Allah shine abun godiya. Kuma muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu damar shigowa wannan zaure don ƙara tattauna matsaloli akan maganar abin da ya shafi tsaro. So abin ya ta'azzara. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce allazina iza asabatu musibatu qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
Domin harka ta tsaro, alal haƙiƙa a ƙasa ta Najeriya dai babu.
Kwata-kwata?
Kwata-kwata babu.
Kwata-kwata kuka ce fa?
To tana ina? Idan dai har gari kamar NDA, ko kuma in ce gida kamar NDA na soja, a ce a shiga cikin NDA, abu ɗaki by ɗaki, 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 ɗaki aka shiga. Sojojin da suke ciki suka ce in abubuwa yadda suka ga mutanen da suka shigo cikin NDA ɗin nan, soja ya razana a cikin. To wai Malam Salisu, idan har cikin NDA za a shiga a je a ɗauke kanal. Kanal wanda ya kai mataki yana sabis ba ritaya ba. Ba yana wani guri da ya daina aiki ba ne ya koma ya je ya tare. Yana kan aikinsa. A shiga cikin NDA a je a ɗauko mutum a tafi da shi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ko dakarun Najeriya sun je sun amso shi ba su yi ƙoƙari ba.
Allah.
Allah. To wa'innan mutanen, ɗan adam ɗin da ke Najeriya ya dogara da Allah, sannan ya dogara da sojojin Najeriya. Su ne wanda idan ka gansu to ƙura ta kai bango. Idan masiba ta faru a gari ko a guri, abin da ake fara kaiwa matakin tsaro shine kaga 'yan sanda sun je. Idan abu ya ci kamari yadda za a je a kwantar da tarzoma har a sa dokar ta ɓaci, shine sai a kai mopol.
Haka.
Su za su je su ladabtar da kowa da kowa.
'Yan sanda masu kwantar da tarzoma ke.
Yauwa, sannan daga nan in aka sa doka sai a ce soja ya je ya hana kowa zirga-zirga. To ta kai ga jallin ya wuce ɗan sandan, ya wuce mopol ɗin, ya kafa kan soja, an shiga cikin gidan soja an ɗauko mutum. Kuma mutum ɗin nan ba civilian aka je aka ɗauko ba, a'a, soja aka je aka ɗauko wanda ya kai matakin kanal, aka tafi da shi. To ka gaya min wace bajinta ce za a ce wai yau soja sun je sun anso shi har a ce an jinjina musu? Ai ba ta. Amma yau idan aka ce an je an ɗauko wani mutumi a wani guri, sojoji ko dakarun Najeriya kowane ɓangare sun je sun anso mutum, to sai mu jinjina musu. Alhamdulillahi, ba za mu ce sojojin Najeriya ba sa ƙoƙari ba, suna yi, ba ba sa yi ba. Amma mutanen da ya kamata su ba su karsashi na kan su je su yi aikin da ya kamata su yi. Wallahi, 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 yau idan sojan Najeriya za a ba shi kayan aiki ya aiki, kai ba soja ba, ɗan sanda a ba shi kayan aiki ya aiki kuma ya tsaya zai aikin, wallahi da magana tsaro a Najeriya sai dai wani labarin ba wata ba. To amma ka rasa gane a ina matsalar take.
Bari in baka wani misali. A arewacin Najeriya muna da mutane zakakurai wa'inda wasu sun yi fice, wasu da ka kira sunan mutum ɗaya zaka ji kowa ya san shi. Matar da take gidan aure ta san wane in aka ce wane ne, amma gaya min ya rayuwar shi take karewa a ƙarshe. Bari mu ɗauko maka Magu. Kafin mu ɗauko Magu, akwai wani sanata da aka yi a Kano. Ba irin jajircewar da sanatan nan bai yi ba akan gwagwarmaya da zalunci da wani ne, amma yau mutumin nan yana ina? Yana gidan yari. Je ka ɗauko Magu, wani irin ba ta kashi ne bai yi ba da azzalumai, yau yana ina? Wake jin yanzu idan ba wasa ba, Magu Allah kaɗai ya san rayuwar da zai taɓa nan gaba. Tunda har yanzu baka san a matsayin da Magu yake ba. Dan Allah da Annabi, idan ka kalli Magu, bai yi ma ƙasar nan aiki ba.
Ga baya bayan Abba
Je ka ɗauko Abba Kyari. Yau Abba Kyari, ka je ka ɗauka abin da ake zargin Abba Kyari, tunda har yanzu yana ƙarƙashin kwamitin bincike. Yau sai aka zo aka ce an kama Abba Kyari da laifi dumu-dumu. Don Allah ka je ka auna sharrin Abba Kyari, ka je ka auna alkhairin Abba Kyari, wanne ne ya fi rinjaye? Alkhairinsa. Yau sai ka kalli, ai dan adam ne, zuciya gare shi, zai iya yin daidai, zai iya yin akasin haka. Yau ba za ka yi mashi alfarma. Yau ya kamata a ce hukumar Najeriya ta shiga teruwa ta tsaki akan Abba Kyari. Wai Abba Kyari nan idan yi wannan abun, mutane nawa Abba Kyari ya kamo? Ka taba jin hukuncin da aka yi musu wanda ya kama din?
To ai kila yan jaridu ba ku je kun ba kwa bibiya ne in aka kama ku yan jaridu.
Ita
Ya ka ko za ku nuna cewa an kama, amma yan jaridu ba kwa cika aikin ku je har kotu ku abin nan.
Ba maganar ba a cika aiki bane ba. Ai abin da ake yin shi shine a kumbiya kumbiya ake yin sa, saboda waɗanda aka kama din ba a so a tozarta su. Bari ka ji wani abu. Yau ka je ka kama ɓarawon akuya a unguwarku, ko ka je ka kama mutumin da ya saci yaro ko yarinya, ko ya fizge jaririya ko jaririya. Domin yanzu akwai wata matsala take faruwa yanzu a ƙaramar hukuma ta Ɗanja. Rana ɗaya sai da aka saci jarirai guda 15. A hannun uwa ake fusga, tana fusga a cikin watan nan da muke ciki.
Wannan watan August
nan ko sati 2 ba a yi ba. Jarirai 15 yara a bayan uwarsu aka fusga.
Me za a yi da su?
Wa ya sani? Wasu idan aka fusga shikenan su bata halan hailahu. Wasu a jefa su a tsohuwar rijiya kafin ya je ya mutu. Wallahi a ƙaramar hukumar Ɗanja.
To me dalilin yin haka?
Wa ya san dalili?
Ba a kama wanda
kuma har yanzu ba a kama ba. To ka kaddara yau tsautsayi ya sa a kama mutum ɗaya a dake shi a kashe shi. Na rantse da Allah, duk mutumin da ya shiga hannun hukuma, wallahi tallahi sai ya gwammace da na sani bai yi wannan abun ba. Alhalin fa ka je ka ɗauko ayi alƙur'ani, ai ta faɗa. Aka ce wanda ya kashe man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannama khalidina fiha wa ghariballahu wala annahu wala
To me fasaran abin da ka karanta?
Duk mutumin da ya kashe ran mumuni da gangan a kashe shi, kuma aka tabbatar da shi a cikin ƙarƙashin wutar jahannama, domin ba maganar tuba a cikin abin da
kai. To ka ce a kashe shi, waye zai kashe shi?
Hukuma. Idan aka kama aka kai ma mutum hukuma, akwai wani bidiyo da ya kyawa 'yan majalisar jihar Katsina suka yi magana. Ɗan majalisa ne, su ne dokoki yake zaune a hannunsu. Suka faɗa cewar yau da za a kama ɓarawo ya je hannun DSS, kuɗin da za ka kashe kafin a amso shi sai ka gwammace da baka yi wannan abun ba. Wanda fa yake kidnapping ya garkuwa da ɗan adam ka kama kuka hukunta shi, hukuma ba ta hukuntawa alaji. Idan hukuma tana hukuntawa, gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Aminu Bello Masari ba zai ce talakawan Katsina su kare kansu ba. Idan gwamnati ta ce ka kare kanka, me take nufi? Ai idan mutum ya tunkaro ka zai kashe ka, cikin ɗayan biyu ne, ko ka kashe shi ko ya kashe ka, ko ɗaya daga cikin ku ya ji tsoro, ko kai da aka zo kashewan ka ji tsoro ka gudu in ba za ka iya kare kanka ba, ko kuma shi idan ya ga abin da ka zo da shi ya fi ƙarfi shi ma ya gudu. Kaga idan har gwamnati lamba ɗaya a jiha ta ce yau ɗan adam ya kare kansa, alhaji, to me kuma ya rage?
To amma barin tambaye ka, Awal Danja, kafin gwamnati ta ce ka kare kanka, ai dama a tsari ko ga addini ne, ba za ka zo na saka ba ko ka ce wani zai kare ka, kai za ka first aid ne, kai za ka fara kare kanka. To ai ban ga wani sabon abu don gwamnati ya ce a kare kai.
Ban ki maganar abin da ka faɗa ba. Idan aka ce ai dama ɗan adam kowanne na farko idan zaka kwanta akwai azakar ɗin da aka baka kai.
To kaga shi ma
In aka tashi akwai addu'ar da aka baka aka ce kai. Sannan idan zaka fita gida akwai addu'ar da aka baka aka ce kai. Idan zaka hau mota akwai addu'ar da aka, in ka dawo kai sabon kaya idan ka ɗinka shi akwai addu'ar da aka baka kai. To idan duk mun bar wannan, ita gwamnatin da aka sa mu muke ƙarƙashin ta, ai amanar Amana ce aka bata na cewar ta kula da mu, ta kula da rayukanmu, ta kula da lafiyarmu, ta kula da dukkanin abubuwanmu. Idan muka yi bakin abin da kaga, ba mu da bindiga, ba mu da jami'in tsaro, ba mu da tear gas, ba mu da dukkanin wani abu. Yau ka je wani abu ya faru da kai, Da wani daga cikin dan adam wani abu ya faru da shi, ya ɗauki waya ce zai kira jami'an tsaro, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai an kashe kasan nan za su zo.
Ya shi dai. To a kila gurin da nisa.
Wace nisa gare ta? Wani nisa?
Ba fa jirgin sama za su hau ba.
Alhaji, Yanzu wannan ɗan gidan sanata da aka kashe, haurawa aka yi ta cikin gidansa, layinsa da yake, ka je wajen, na je wajen, da sauran wasu mutane da suke sawar suke kallon mu sun je sun ga wajejen nan.
Hanya za su bi.
Idan har a wannan unguwar ta Gwamna Road za a shiga cikin gidan mutum, a shiga ta silin, a fasa POP, a ɗauke kwanan saman gida, a shigo ta cikin silin, a fasa POP, a dira, a kashe shi, a fita. Kusa da gidan shi fa Taban Hotel ne. Yanzu mun je gidan, mun je mun tarda.
Da nan Ai nan, sorry, shi gidan shi na Malale ne, nan gidan iyayen shi ne.
To gidan shi ɗin inda aka je aka yi wannan abun duka, yanzu idan ka je gidan, yanzu an je ana zaman zana'ida, an je an ɗauko security an aje. Mutumin da ya kai matsayin direban jirgin sama, Alhaji, duk wata hidima da zai ma ƙasar nan yayi mata. Yayi mata. Idan har irin waɗannan ba su tsallake ba, irin su Kanar ba su tsallake ba, irin su Mejo, kwanaki ba a wuce wata 2 ba nan, soja ne ya taso daga Abuja, a daidai hanyar wajen Gwagwalada ne, ba Gwagwalada, wajen Gwagwalada akwai hanyar da zaka tafi wanda ya san hanya, idan ka taho daga Abuja, ka taho daga hanyar Abaji, ka zo akan wata gada, wata flyover, akwai hanya da ta wuske ne ta tafi airport.
Na gane.
Akwai wacce ta ɗauka ta ciki. A daidai nan wajejen aka kashe mejo, soja aka kashe shi. Alhaji, al'amuran ya bari ka ji. Wallahi wannan kashe-kashen da ake yi ko da Allah ya sa a ce ana taɓa manyan sosai, yau wani gwamna zai sha da ƙyar, gobe wani sanata zai sha da ƙyar, jibi wani House of Reps zai sha da ƙyar. Billahi la ilaha illa huwa, da yanzu an mataki an ɗauki mataki.
To amma ga dukkan
To matsalar da ake faruwa shine mu talaka ake tabawa. Kuma mu talakan ba su yarda da mu.
To amma ai ga dukkan alamu an kamo hanyar taɓa manyan, tun daga gashi da bakin ka ɗazu ka ce an shiga NDA.
Ta yaya? Da aka shigan aka yin, Alhaji, da su manya ba irin wa'annan manya kamata a taba ba, su ne suke kuduri ba a yi ba, ka gane? Su suke kuduri yadda za a yi a ba da makaman nan. Kullum sayan sa ake, yau a siya, gobe a siya, jibi a siya, kullum fata. A tsarin Najeriya an ce babu protocol, ban da tabbaci, haka muke ji suna faɗa. A ɓangaren security ba a magana wani a bincike ka ko ai wane ne, duk abin da aka zo da shi ba a bincike saboda haka tsaro ne. Da Allah, daga lokacin da ake tatabar za a Najeriya zuwa kawo yanzu, za ka iya kiyasta billion of naira nawa aka kashe akan tsaro? An kawo magana tsaron? An kawo ƙarshen ta? Wata rana, wata shekara 2016, 2016, 14, na manta, tsakanin 14 da 15, ai 15 da 16, aka tafi a hanyar airport daga sansanin alhazai na Mando zuwa da ke garin Kaduna zuwa airport. Ana aikin alhazai, a ɗauke su a yi musu sikirini, a yi komi da komi, a ɗauke su a je a kai su airport su tafi. To a hanyar dawowa, alhazai sun je sun gama sauke farali, hanyar su ta dawowa kawai sai yan wane ne dai, barayi ne, wane ne, aka je tara hanya. Ƙarshe alhazan suka samu suka ƙetaro da ƙyar, suka dawo sansanin alhazai da ke Mando. Kayan alhazan, hand luggage da big luggage, aka tara tirelar a hanya. Duk wani ma'aikaci da ka sani Allah ya bashi sa'a ya samu ya kubuto, mota tana can aka bari. Ni dan agaji ne na Jama'atu Nasril Islam. Aka zo za a tafi, muna daga cikin wanda muka yi volunteer muna taimako. Za a je a ɗauko kayan alhazai, ga 'yan sanda an ware kuɗin security, ga ammunition a bindigoginsu, ga kayan aiki komai an ba su, to ku zo a je a ɗauko motar nan. Faɗi yake, ku je, mu za mu ba da tsaro a nan.
Shi ɗan sandan?
Ɗan sanda.
Ku kuma kusuwa?
Mu kuma 'yan agaji, mu muka shiga cikin motar, muka tafi, muka je muka ɗauko motar muka dawo.
Ku yan agaji?
Billahi lazi la ilaha illa huwa, a cikin garin Kaduna duk wanda ya aikin hajji a wannan shekarar ya san
To amma ai wannan ba bajinta ba ne, saboda su sun tsare muku bakin daga ne.
Wuce bakin daga?
Ku kuma ku je ku ɗauko motar ku
Mu je mu ɗauko wanda ko in banda triangular bandage da muke amfani da shi na first aid, ba mu da komai a jikinmu. Muka tafi muka je muka ɗauko kayan alhazan muka dawo. Alhaji, ka san me yasa ɗan sandan nan yake zuwa? Bari in ga maka dalili. Idan ka je ka kashe shi a hanya, da matar shi da ƴaƴayensa, wallahi azimu za su tagayyara ne, domin ba za a iya sponsor ɗinsu ba.
Wa ya ga maka?
To nawa aka yi? Nawa aka yi?
Kana
Gaya min ɗan sandan da ya mutu.
Da suka rasa rai, kana ga min cewa gwamnati ba ta ɗaukar nauyin 'ya'yansu da matansu?
A gidan TV muke fira. Ka gaya min ɗan sandan da yau ya mutu, matan 'yan sandan ai suna ji na, su gaya min ɗan sandan da ya mutu yau matar shi aka biya ta kuɗin haƙƙin mijinta a lokacin da ya dace. A faɗai min ita inda akwai ta, ni ban san ta ba, amma a gidan talabijin muke. Idan akwai ta, a ba da lambar waya ta kira ta faɗa ta ce yau, ko kuma ka tafi yau gidan soja ko ka tafi gidan 'yan sanda, sojojin da aka kashe a Maiduguri da sojojin da aka kashe a wajen yaƙi, ka je ka tarar da yadda suke ta taɓurza wajen neman haƙƙinsu. Ka je ka tarar da yadda aikin ake wulaƙanta su a wajen neman haƙƙin. Na bibiyi mace guda ɗaya da mijinta ya mutu. Muka tafi Army headquarter, aka tashi aka ɗauko mu, aka kawo mu pension board nan wajejen. Idan ka zo Dutsen Alhaji, akwai hanyar Abuja, akwai wani guri da ake shiga, ba zan iya sunan wajejen ba. Wallahi idan ka ga yadda ake mana, a kai mu can, a kai mu can, a kai mu can, da tsawa da kyara da cin mutunci da ake yi mana. Mijinta ne ya mutu, har ta zuciya ta ce ni fa gaskiya na haƙura da wannan abin, ba zan iya zuwa.
Kuma ƙila kashe shi aka yi.
Kashe shi aka yi a Boko Haram, an taho aka yi kwantan ɓauna aka kashe su. In ka ga yadda wallahi sai da ta ce ita ta haƙura ba za ta iya ba. Na ce ki yi haƙuri, wannan hakkin ki ne, hakkin mijinki ne, yi ma ƙasa hidima, yi ma ƙasa bauta. Saboda haka yanzu wannan dokan mulkin Najeriya ce ta bashi dama a bashi. Na rantse da Allah ni na bibiya kai ƙarshe dai mun gaji. Akwai abubuwan da suka makale har yanzu ba su fito ba. Idan aka kira za mu kira, ai muna sanar da ku. Dama idan ka kira waya za a ɗauki waya a baka magana mai daɗi, Alhaji, da abin da sauƙi. Yaushe za ka yadda ɗanka ya tafi soja saboda ga irin yadda yake kasancewa? Yaushe za ka bari ɗanka ya tafi 'yan sanda yau ga abin da halin yake kasancewa? Alhaji, yau muna zaune ba mu da tsaro. 'Yan sandan Najeriya da sojojin Najeriya da duk wani jami'i da ke Najeriya kullum faɗa ake sun yi kaɗan. Babu mutanen da suke neman aikin nan ne? Ka je yau immigration ya ce zai ɗauki mutum 10 ko ya ce zai ɗauki mutum 100, ka ga mutum dubu nawa za su yi apply. Ka je kwastan ya announcing ya ce zai ɗauki mutane aiki, ka ga mutum dubu nawa za su yi apply.
To amma abin tambaya
Ka je immigration, ka je soja, ka je police.
To wai ya za a magance wannan lamarin ne?
To alhamdulillah, hanyar da za a bi a magance na farko daga kanmu ne mu.
To musamman kai da kake magana, ni ne nake sauraron ka.
Domin ba mu da Mu ba mu da da'a. Abin da sani ce maka ba mu da da'a shine tarbiyyar ce ta taɓarɓare, shine take bibiyan mu har ta je mana sama. Da wayauna a 'yan shekaruna, wallahi tallahi na san a layin mu mutum ɗaya idan ya faɗi magana, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk layin ba wanda zai canza ta. Amma yanzu fa ɗa ne uwa ɗaya uba ɗaya, ɗa ƙani bai isa ya ma ɗan wa hukunci ba, ko kuma wa bai isa ya ma ɗan ƙani hukunci ba, saboda abin ya zama naka sai naka. Ya zama daga ƙori sai gwiwa. To yanzu daga ƙorin zuwa gwiwa yayi nisa, sai dai daga ƙafa zuwa diddige, a nan ake abin. Ba mu da da'a, ba mu da tarbiyya. Idan muka zauna muka tattauna abin da za mu tattauna a cikin gida, billahi lazi kafin mu bar cikin gidan sai an samu wanda zai je balla, ko kuma a ce ba za mu yadda ba. So na farko sai mun koma ga Allah, mun yadda da tarbiyyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora mu akai, mun yadda da ita, kamar yadda mai ahalari yake faɗa, waye kifa, waye kifa, ka tsaya inda amri da inda aka hore ka, wa nahwi da inda aka hane ka. To kowa sai ya tsaya a matsayinsa. Masu unguwanni da dagatai da hakimai, martabar da aka zubar da tasu sai an dawo da ita, an yarda. Domin da mai unguwarku idan ya yanke hukunci, billahi lazi ba wani mai ba to wani alkali ma ya sani bai sani ba, ballanta na haye abu. Mai unguwa zai hukunci kuma hukuncin nan ya zartu. Dagaci zai hukunci, hukuncin nan ya zartu. Hakimi zai hukunci, hukuncin nan ya yanku. Sarki zai yanzu Alhaji, saboda Allah da Annabi, idan banda taɓarɓarcewar Najeriya, ya za a ce sarkin yanka, sarkin yanka a ce yana ƙarƙashin local government chairman, sarki lamba ɗaya?
To ai doka ce.
Wace doka?
Ta Najeriya.
Ina martaba? Bari ka ji abin da ya faru. Ai shi na ga maka daga ƙasa abin ta faro, ta faro, ta faro har ta zo mu yau. Idan da a ce yau kamar sarki a jiha, Sarkin Katsina, Sarkin Zazzau, sarkin Kano, sarki, a ce yau idan ya rasu al'umma za su yi zaɓe, ko kuma shugaban ƙasa ne zai ce wane nake so, ko kuma a'a ya nemi ra'ayin mutane ya naɗa, sai aka ce gwamna ne. Kuma gwamnan nan fa ba fa huruminsa ba ne ba, hurumin local government chairman ne fa. Yau idan sarki zai fita sai ya tambayi chairman local government, ya rubuta mai takarda, zan fita rangadi ko zan je wani gari.
To kaga shi chairman ɗin shi ya kamata kenan a tuntuɓe shi in za naɗa sarki.
Sai ya bashi izini. Ka gane? To sai a ce tunda hukuma ce za ta yi yanzu, kamar a ce yanzu sarki Sarkin yanka a cewa yana ƙarƙashin chairman local government.
Akwai ci
Shi fa ci baya mana, Alaji. Me yasa to ba za ka iya yin wani abu ba? Sarki yana tsoron yayi abu saboda gwamna zai cire shi. Domin yanzu chairman, kaga a hukumance an ce chairman local government shi zaka rubuta mata takarda zaka fita. Amma kuma idan za a zaɓe ka, chairman local government ya isa ma ya shigo wajejen?
Allah.
Bai isa ya shigo ba. Sarki ne zaka gani ya shiga, ya kai goro ya kai mari, ya kai goro ya kai mari, sai yayi wanda yake so.
Gwamna ne.
Gwamna. Ai an yi, mun gani a Kano, mun gani a Kaduna. Lokacin da mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya rasu, da aka zo aka naɗa Sunusi Lamido Sunusi, me Kwankwaso bai yi ba? Aka fasa inda za a fasa, aka dauɗe inda za a dode, aka naɗa sarkin da ake so. Gwamna yayi. Kaga ba a ba sarki ba, a ba chairman na local government damarsa ba. Lokacin da mai martaba Sarkin Zazzau ya rasu, muna kallo akan magana mai girma gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufai ya shiga ya fita har aka yi abin da ya kamata a yi, aka yi. Amma kuma idan zai fita, ba mai martaba ba excellency yake rubuta ma takarda cewar zan fita ba. A'a, Mr. Honorable yake rubuta ma takarda zai fita. Ka gane? So duk abubuwan sun riga sun zube. Yau sarki idan ya zauna akwai abin da yana so ya yi, amma ba zai iya yi ba.
Saboda?
Saboda ka tsige shi. Shi kuma kujerarsa yake mawa, ba al'umma yake karewa ba.
Yanzu dai ka ce tarbiyyar mu ne mu ya kamata mu gyara.
Idan muka gyara, sannan sai shugabannin su yarda. To amma bari ka ji, ko mun gyara din, su shugabannin ba lalle ba ne su yarda da abin da muka yi. So amma idan muka gyara yana da kyau, muna da matuƙar muhimmanci mu yi, domin yau al'umma abin da suke so da ana ba su, wallahi da an zauna lafiya. Mun zaɓi wanda muke so ba a ba mu ba, mun ce ga wakilin mu bai ba. To abu guda biyu ne: ka zaɓi wakilin, ya ji ya waske ku, ya ji ya tafi na gina kai abin, sai ka rasa ala cuta ala magani. Kai ita kanta fa ƙasar nan, Alaji, yau an je an yi majalisar dattawa, an yi majalisar wakilai, an yi majalisar dokoki. Da Allah ga mu abin da suke yi. Bari ka ji akan maganar tsaro, tunda kana tambaya ta mafita ne. A ɗan majalisar jiha da ɗan majalisar tarayya da sanata, kuɗin direba za a biya shi, kuɗin furnitures za a biya shi, kuɗin mota za a biya shi, wutar lantarki, cakulet, jarida, dukkanin wani abu da kasan ɗan adam yana yi a rayuwa ya tashi daga kan shi ka cankau ya koma wuyan gwamnati.
Haka.
Dan Allah, ɗan sanda ana masa haka?
Sai mun bincika.
Ana yi ma soja haka? Ba a yi ma tun ba ka bin kiso kaka wahala da kanka. Ba a yi ma soja haka, ba a yi ma ɗan sanda haka. Yau idan kana zaune kana da matsayin mataki na karatu, kana da mataki na digiri, kai sai za ka tafi kana aiki a Port Authority, ko ka tafi hukumar wata Federal Secretariat, ko ka tafi wani kamfanin NNPC, ko wata ma'aikata babba, wallahi idan ka ji albashinka sai ka yi mamaki.
Allah.
Albashinka idan ka je yau kana aiki a Federal Secretariat, ko ka tafi kana aiki a NNPC, kana da mataki na digiri ko kana da mataki na masters, na rantse da Allah less than albashinka ya kai naira 200,000.
200,000?
Abin da nake misali nake maka magana. To albashinka sai ya haure naira 300,000. To idan ka je ka tambayi AC, yanzu ka je ka tambayi AC, Assistant Commissioner of Police, ka ji nawa ne albashinsa, ko da matakinsa ya kai masters din, ka ji in ya gaya maka albashinsa, wallahi sai ka ɗora hannu a kaka ce na shiga uku.
Miliyan 5 kenan.
Miliyan 5.
Eh.
To idan yana samun naira miliyan 5, wa zai shiga NNPC? Ai kowa ya zama ɗan sanda.
Kai da Allah.
Ka je ka tambayi matakin albashi na AC, bai wuce naira 200,000 ba. Ba molanka ba ne, ka je ka tambaye su ka ji, sai dai in su ki faɗa. Sannan kai bari ka ji, yau fa idan aka yi appointing ɗinka a sai DPO, ka tafi local government ko ka tafi division, furniture ɗin kujera da zaka sa a office ɗinka kai zaka yi ma kanka. Bel ɗin da zaka sa a kumbunka, in ka ga bel a jikin ɗan sanda mai kyau, shi ya siya.
Allah.
In ka ga hula akan ɗan sanda mai kyau, duk ɗan sandan da ka gani da full dress ya burge kai baka sha'awa, billahi la ilaha illa huwa, albashinsa ne, gwamnati ba ta bashi komai. Uniform.
Amma ai ba haka yake a rubuce ba.
Uniform ɗin ɗan sanda gwamnati ba ta bashi komai. Na faɗa na ƙara, idan akwai wanda yake da ja ya zo ya kare.
Amma ba haka yake a rubuce ba.
To yanzu a haka ake. Da ba idan aka yi passing out na police ba akan ba su uniform wani, to yanzu wannan ɗin ma an daina.
To duk me ya kawo wannan?
Kana ji na? To sai ya zamto yau abin da gwamnati za ta yi ta seseta, duk ina baka a hanyar da za a ba magance ne. Duk mutumin da ke mataki na digiri ko masters ko PhD, dakta kenan ko, to a ce idan ya kai mataki na PhD, duk inda yake aiki to albashinsa ya zama ɗaya. Idan kana soja ne, Ana baka naira 500,000, haka ɗan sanda 500 za a bashi, soja, immigration, custom, refinery, duk inda kake aiki, in dai PhD gare ka, to albashin kai zama ɗaya ne.
To fa ko da ba aiki iri ɗaya ba ne.
Ko da ba aiki iri ɗaya ba ne, ai karatun ku ɗaya ne.
Karatu dai iri ɗaya ne.
Ka gane ko?
Wato certificate ɗin iri ɗaya ne.
Certificate ɗaya ne. Idan kana matsayin na diploma aka baka aiki a gurbin aiki, ya zanto kuma iri ɗaya ne. In kana mataki na digiri, gurbi ɗaya ne. Duk wani mataki da kake a aiki, to ya zanto albashin ka ɗaya ne.
Wannan kana ba gwamnati shawara.
Gwamnati take ba shawara. To shine zaka ga cewar a to ai idan ana ba ɗan sanda misali naira 100,000 a mataki kaza, kai kuma mai irin wani matakin sai ka je NNPC sai ake baka kaza, to wa zai sha'awar aikin ɗan sanda? Babu wanda zai yi. Ka gane? In ɗan majalisa wanda yake zaman banza, ni ɗan majalisa zaman banza nake ɗauke shi na yi.
A aiki fa suke fa.
Wallahi, wallahi.
Dokoki fa suke tsarawa fa na ƙasa.
Wallahi. Dan constable na police, na rantse da Allah, ya fi mini speaker na jiha aiki. Constable na police, gaya mun, ba shi da Lahadi, ba shi da Asabar, ba shi da sallah, ba shi da Christmas, kullum yana cikin aiki. Idan zai fita ya tafi wajen aiki, ina wallahi wani dan sanda idan ka gan shi da duku dukun kaya, albashin shi baya ishe shi ya sponsor din gidansa har ya samu ya uniform din, saboda gwamnati ba ta bashi uniform, ba ta bashi uniform kyauta.
Allah shi kyauta.
Ka gane ko? Ka bari, ba Allah shi kyauta ba, amin.
Ai lokacin na mun
Muna ka bari, ka bari, ka ƙara, zan ƙara, eh, zan ƙara.
A'a.
Ka gane ko? Police kenan. Yau police ya mutu, ɗansa ba ya ɗaukar karatunsa, ko kuma mu ɗauka tunda idan ya mutu wa'incan ai ba a ba su. Kai ka zo ka gare da wai gwamnoni, gwamna ya sauka akan mulki. Alhaji, dan Allah, nawa ake biyan gwamna pension? Me za ka yi ma gwamna? Duk wani yau a wayi gari mutum ba shi da komai, ba shi da ko sisi, sai ya zama gwamna. Ya shekara 4 ba sai ya shekara 8 ba. Abin da ya samu, billahi lazi, in dai za a bi da shi ta hanya mai kyau, ya ishe shi rayuwar shi har ya mutu.
Shi gwamna.
Shi gwamna.
Na farar hula.
Amma yau sai a wayi gari sai a je ana ɗaukar kuɗi ana bashi. Ɗan sanda da yake kan sabis, me ka ɗaukan masa na ɗawainiyar karatunsa? Baka ɗauki ɗawainiyar ƴaƴansa ba, baka ɗauki ɗawainiyar matansa ba, baka ɗauki ɗawainiyar karatunsa ba, lafiyarsa, duk babu wani abu. A cikin albashinsa nawa yake ɗauka albashin?
To ai wannan wani ya ji bayani kamar sai ya ji aikin ɗan sanda ya fita mishi a
To nawa kuma an ce da kutur Allah la'ance ka. Ai tun yaushe ya fita ɗin? Zuwa ake yi idan abin ka san me yasa ake aikin ɗan sanda yanzu? An ce wai da muguwar ragon da kin tashi. Tunda na rasa, to bari in tafi, in na samu in je in yi. Ba akan sarransu suke yin ba. Abin da ake nema an rasa ɗin, to bari mu zo mu zauna mu samu madaukara. Shi ma ɗin idan aka tafi, ka sanya ake bi a tafi ɗin aje a yi, a tafi, a tafi, a tafi, aje a yi. Ɗan sanda an yi posting ɗinka a sai DPO, ka tafi office ɗinka, ka sai kujera, ka sai tebur, ka na rantse da Allah, akwai esin da na sani aka yi posting ɗinsa. Area commander ɗin da aka sa a wajen shine mutum na farko da aka fara yi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ya je gurin bashi da office.
Allah.
Na rantse da Allah, shi ya creating office, shi ya sai kujera, shi ya sai carpet, shi ya sai TV, shi duk abin da ka gani.
To da wani kuɗi ina ya samo kuɗin?
Mutanensa waɗanda suka yi masa alkhairi, albarka, mutanen da ya zauna da su lafiya. Wani an min AC ina wajeje kaza, a tubarkalla, masha Allah, alhamdulillah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da dan abin da yake da shi da dan haka yi tarkata aka zo aka yi masa wannan abu.
To haƙƙin waye ya kamata ne?
Haƙƙin gwamnati, ai aikin ta yake yi. AC Alaji, matakin assistant commissioner of police a jiha, a ce an kai ka guri ba office, kawai an baka tsurar ɗaki. To bare kuma DPO.
Dan ko dai wannan bayani kake, gwamnati ma bata ma kila ma san duk ana haka A'a.
Wa ce maka bata sani ba? Ta yaya zaka ce bata sani ba?
To za a tura ni gurin daban da office.
To idan gwamnatin da na faɗa tana ganin ƙarya ne, ta zo, ni zan gaya mata esin, zan kuma gaya mata gurin command area command ɗin da aka yi wannan abun.
Kuma a ji a tambayi mutanen gurin.
Aje, aje, ba molanka ba ne, ba na molanka, alaji.
Me molanka?
Irin ka yanki faɗi, ka yanki faɗi kawai ka faɗa. Na rantse da Allah, AC ne aka yi shi, AC aka kai shi, ba shi da carpet, ba shi da teburin da zai rubutu, ba shi da kwamfuta, ba shi da TV, ba shi da fridge. Kai shi ya creating bayi, shi ya creating office, shi ya gyara.
Dan ja Yanayin lokaci, in nace zan barka za mu kwana a nan. Ina ganin dole za mu dakata a nan, za mu ɗaura ɗan ba.
Alhaji, wanda ya maka wannan abun, bari in baka wani misali kafin ka rufe ɗan ban.
To.
Yanzu ka ɗauka mutane ne suka yi masa. Yanzu a doka sai a ce waɗanda suka yi mai wancan a sai a ce shi ma corruption yayi. A doka sai a ce waɗancan da suka yi mai wancan abin ai corruption ne.
Eh, dama bai kamata ba.
To ita gwamnatin da ya kamata ta yi, ita kuma mecece?
To wannan kuma za mu binciko gwamnatin mu je wani Eh, za mu binciko ta.
Ita mecece? Sannan ka ɗauka abin da ya yin, idan da kansa yayi, in wasu ne suka yi masa, da Allah wa'incan mutanen in yi mai suka yi, Idan ya zo wajejensu ya ce suka zo wajensa suna neman alfarma, da Allah ba zai musu ba?
To kaji inda kuma corruption ɗin ya shigo.
To me yasa gwamnatin ba ta yi maganin corruption ɗin ba? In dai za ta ba ɗan majalisa gidan kwana, ta ware guest house, wannan nasa ne, ta ba shi kuɗin jarida, ta ba shi kuɗin chocolate, ta ba shi direba, ta ba shi A nan Allah ya ji kan Khalifa Baba Ahmad.
Kuɗin chocolate. Allah ya gafarta.
Allah ya gafarta masa. Ai akwai jaridar da yake karantawa, me ya sunanta? Abin nan, ga sunan jaridar nan, kash.
Daily Trust ne?
Ba Daily Trust ba, a nan gidan DITV yake karanta abin nan, jaridar Sawaba, Sawaba ko?
Okay, Mahmud Baba Ahmed.
Sawaba. Mahmud Baba Ahmed. Idan yana karantawa, har lissafin abin da ake kashe ma kowane ɗan majalisa da jaridar sa da wane ne. Ƙarya ce? Wa taɓa ƙaryatawa? Ɗan sanda ya kamata ku yi ma wannan abin da soja, shi ne zai tsaya ka'in da na'in ya muku aiki. Amma ka tura mutum filin daga, albashin da zaka bashi baka bashi akan lokaci ba da zai sallami gidansa, ta ya za a yi maka aiki?
Danja, mun gode ƙwarai da gaske.
To ni ma na gode, duk da yake dai ka tauye ni, baka bari na gama abin da za mu yi ba.
Masu kallon mu, kun je da muka zanta da
Ambassador
ɗaya daga cikin masu koyon aikin jarida, Awal Danja, kuma kun ji irin fashin bakin da ya dangane da matsalolin rashin tsaro da kuma ababen da suka kawo mana wannan rashin tsaro. A na tabbata masu kallo dole za a tattauna akan wannan, domin ya kawo misalai da dama wanda mai hankali yana iya hararowa har ma ya taɓa. To saura da me, idan irin ababen da ya faɗa su ne matsalolin da suka kawo mana wannan ƙasa, in kuma gwamnatin da gaske take, to na tabbata ba a cikin wannan shiri kaɗai ake irin wannan zantuttuka ba. Akwai kafafen yaɗa labarai da dama da sukan kawo misalai irin waɗannan da muka kawo a cikin wannan shiri na Daga Cikin Gida. To kamar da na ce, inda gaske ake, to kamata a yi a gyara, musamman ma inda ya faɗi za a kashe ɗan sanda a filin daga, za a kashe soja a filin daga, to amma kuma abin da za a biya iyalansa sai kuma ya zama wani abu, wata ma har ta mutu, to ba a san kuma wanda za a ba ba. Wani hayi shekara 7 da rasuwa, ba fa wata 7 ba, ba awa 7 ba, sati 7 ba, a'a, shekara ɗaya har 7, amma benefit ɗinsa, bari amfani da language da kowa zai gane, benefit ɗinsa bai fito ba. To wannan abu da me yi kama?
Ko ni nawa ya kai shekara 6.
Sai mai fata Allah shi kyauta, Allah shi kyauta, Allah shi kyauta. Babu abin da zai kawo mana wannan ababe ƙarshen su illa abu guda ɗaya, shine adalci. Kamar yadda ɗan masani, Allah ya ji kanshi da rahama ya gafarta mishi, Maitama Sule yake faɗa, adalci shine kaɗai zai kuɓutar da mu daga wannan hali da muke ciki. Kuma na yi imani har ga Allah, adalcin nan baka buƙatan ko sisi in ka yi shi, ba shi da tsada, zuciyanka ne kawai zai raya maka, sai kuma tsoron Allah shi kenan. Dama tsoron Allah shi yake kawo adalci. To muna fata Allah ya sa mana tsoronsa a zukatanmu, mu zama masu adalci. A madadin Malam Ibrahim Makama mai carbi da ya haskaka mu, Salisu Umar da na shirya na gabatar, a madadin bakon namu dan Awal Danja, nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana subscribing din channels ɗinmu a YouTube, ana following din page ɗinmu na Facebook na Salinga TV, da kuma Instagram da Telegram, da masu sharing ɗin videos ɗinmu a WhatsApp. Mun gode ƙwarai.